To masu kallon mu, gayi nan yanzu za a fafata wannan wasa tsakanin Alasan a garkuwar shagon Bahagon 'Yan Sanda da shi da Autan na Aisha. Saboda haka ga Alasan nan dai da shi da Autan Dan Bunza, yana ba shi shawarwari da yadda za a yi ya shigo wannan wasa. Saboda haka za mu tsaya mu ga me za a fafata a wannan wasa. Saboda haka yanzu gashi nan, ga kuma gashi nan dai yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga Alasan nan yana ɗaure hannu kamar yadda kuke kallo. To masu kallon mu, ga 'yan kallo kamar yadda kuke kallo wanda suka ci wannan gida, ga su nan kowa da kowa, gida ya cika, ga shi nan, ga kuma Autan na Aisha nan shi ma yana kwance hannu, ya kwance ya ware.
Saboda an sare mai kafa, sai mana sare mai kafa aka yi, sai ka san amma ya kallo yana sa abu guda ɗaya. Idan za mu riƙa mana haka dole muna yi muna gyarawa, muna yi muna gyarawa. Kana yi kuma wani abu a hanyar haƙuri. Amma ta yadda ka sare wa mutum kafa ya faɗi ba kisa ba ne, amma saboda kada yi rigima muka ba da ra'ayi lafiya a tashi lafiya. Duk ɗan da ne da ka sare wa mutum kafa, magana ce ta gaskiya. Shi wannan yaron birnin Kano ya fito. Mun je birnin Kano za a yi damben kasa, sannan dan damben mai gama shiryawa saboda bai san kuna to sai ya sa hannun shi nesa suka ce ana magana ya ƙare mun ci. Wallahi ko damben bai yi ba. Kuma birnin Kano ya kai wannan damben, wallahi na ce bai yi ba saboda sare mai kafa ba sare kafa ba sa kai shi ne dambe.
To ga Autan na Aisha nan.
Ba ture kuma na gande ku kuke dambe in aka sare kafa kisa ne dan Allah.
To ga dai Autan na Aisha nan, gashi nan yana ɗaɗɗaura hannu wanda za su fito su wannan fafata wannan wasa. Saboda haka masu kallon mu, kuma zura ido mu ga yadda za a yi wannan dambe. Autan na Aisha gashi nan yana ɗaura hannu. Ta komai dai zai iya faruwa da wannan dambe sai an gama da shi da Alasan. Za mu zura ido mu ga yadda za a yi. Ga dai damben nan masu kallon mu. Autan na Aisha dai shi ne yake ɗaura hannu shi ma. To ga Alasa nan.
A saurara magana. Kai saya mana Allah. Saya da Allah. Kai garko ya haya. Na kan da kana son gidan damben da zan iya baka, za ka iya rikewa. Ba na son munafurci. Ka saurare ni da Allah. Ka saurare ni da Allah. Wannan da su da ina mai duka wani ina son su. Amma idan gaskiya ta ka faɗa kuma shi ya faɗi shi ne.
To ga Autan Mamman can dai ya kirawo shi. Ba mu san wace shawara zai ba shi ba Autan Mamman. To wayan mata kusa. To ga dai Alasa, ga dai Autan na Aisha.
In da ba alheri zaka ba kar ka shiga Islam. Ba alheri zaka ba kar ka shiga Islam.
To masu kallon mu, ga dai dambe za a taka yanzu tsakanin autan na Aisha da shi da Alasan. Wannan dambe dai.
Lokaci na tafiya. Autan na Aisha zan daga da lokaci na tafiya.
To gashi nan autan dan Bunza ya gama bawa Alasan shawara, ga dai damben nan.
Arewa ta gare. Autan na Aisha ta kurmana Najeriya birnin Kebbi jami'ar Dambe. Ta a wurin dambe.
Ta masu kallon mu, kuma zira ido mu ga yadda za a fafata wannan wasa tsakanin autan na Aisha da shi da Alasan. Gashi nan dai an riga an abun nan. Da fari dai ya riga ya daga hannunsa yanzu.
Ana cikin
Shikenan an riga an busa wannan dan ba riga an fara. Kuna tare da Musbahu Kano YouTube wanda yake kawo muku wannan dambe tsakanin Alasan, gashi nan shine mai farin kai, autan na Aisha kuma shine wato mai daurin hannu da ja. Gashi nan ga dai damben nan. To autan na Aisha fa ya tsaye da kafa wallahi.
Kai a ka fita daga wurin, Najib, ka fita daga wurin.
Ga dai damben nan.
Ka bar cikin giya. Ana cikin dambe autan na Aisha ta shago ba ya sanda. Autan na Aisha.
An fara fa autan na Aisha fa wallahi autan na Aisha ya fara kai awo. Wallahi ya cire tsoro. Ta gashi nan, gashi nan Alasan. Ga dai damben nan.
Ana cikin dambe ana ta shago ba ya sanda autan na Aisha. Ana ta shago ba ya sanda autan na Aisha. Alasa ya ce arha da ke gani. Alasa shago ba.
Ta gashi nan. La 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 la. Kowa ya bige mai gidan kowa. Gashi nan. Ta gashi nan. Gashi nan Alasan ya koro shi fagin din buhu. Amma ya tsaya da kafarsa shi ma autan na Aisha. Wallahi yau ya tsaya cak. Gashi nan dai. Ga dai damben nan masu kallon mu. Musbahu yake kawo muku. To ya ba Alasan, Alasan shi ma ya zura da gudu.
Muna duka muna fasa. La hawla wala quwwata illa billah. Na Aisha la dabe. Alasa shago ba.
Kai ana buga damba fa. Wallahi ana buga dambe.
Alasa shago ba ya sanda. Alasa shagaya.
Ta shi nan. Ayya.
Alasa shago ba ya sanda. La hawla fi sabilillah.
Ga dai damben nan.
Autan Aisha. Alasa shago ba
Gashi nan. Ga dai damben.
Ana cikin dambe. Araba ka buga su. Ana cikin dambe.
To ga dai damben nan an kuma komawa.
Ana cikin dambe.
Ga dai damben nan masu kallon mu.
Ana cikin dambe.
An yi minti 3 a wannan dambe.
Ana cikin dambe. La hawla wala quwwata illa billah. Alasa shago ba ya sanda. Autan Aisha. Alasa shago ba ya sanda. Autan Aisha.
To ya zunguro sama. La ilaha illallah. Ayya! Alasan ya bige autan Aisha, ga ya shafa masa kai. Wallahi ya bige autan Aisha. Gashi na autan dan Bunza. Autan dan Bunza ya bayar kocin. To ga yi nan dai. Gashi nan suna ta munna. Wallahi suna ta munna. Alasan ya kai Alasan. Ya kai Alasan, ya kai shi. Wallahi ya sallame shi. Dauke jakan nan ka riƙe. Rike min hannunka. Sai da zo mana. To Na?
Wani hadari.
To godiya nake. Ka ce su dan daga mana shi sama da Allah. Na gode, Allah saka da alheri. Na gode. Ga dai celebration nan ana ta yi.